Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa. Ni ce dai mai suna Nana Khadija. If you have a business you want to advertise, za mu muku talla. So just one call away. Da ɗan ƙaramin kuɗi za mu muku talla. So yau na zo da maganan health. Kiwon lafiya. Ko? Hmm? Yau na zo muku da maganar kiwon lafiya. Mun magana akan health, mun magana akan everything, other everything. Amma me cikin jikinmu fa? We need to eat healthy. Mu ci abubuwan da ya kamata mai good nutrition. Yanda ya kamata a ci, kuma a lokacin da ya kamata a ci, kuma a lokacin da ya cancanta a ci. So da yawa yanzu zaka ga mutane sun saba da junk food. When I say junk, I mean irin su pizza, shawarma, blah blah blah, samosa, chocolate and everything. Zaka ga mutane nowadays were more of the junks than normal food. Da wuya kaga an ci tuwo miyan kuɓewa and kuka and all those local delicacy that are healthy for us. So za ku ga abin yana mana wuya, maybe saboda yanzu ba a yin su kuma, ko kuma muna da kiwuya, we just need a fast food, pam pam pam, a gama sharp sharp, ko Indomie and everything. But what while eating, you need to think about your personal hygiene. You need to think about yaya jikinka yake functioning, yaya kuma fat ɗinka yake functioning. Kuma na tabbatar muku da cewa kun san cewa idan jiki ya ma mutum yawa, kun san ciwo ne. Jiki fat, if it's too much for you, zai zama matsala. Zai iya kawo maka matsala cikin kidney ɗinka, zai iya kawo maka abubuwa da yawa, zai iya sa ka ji wahalar tafiya, kafafuwanka ka ji kamar ba za su iya ɗauka ka ba. So me you need to create your personal hygiene and know what to do and what not to do. So yanzu zai magana akan high food, high food da suke da fat. Su wannan food da suke da fat da yawa, kaga kamar su nama masu kitse, ba a advising ɗinka ka ci shi da dare. Saboda me? You need to eat something light da dare. If possible, you go for fruits da dare. Do a lot of Lipton and green tea. Tuwon nan da ake cikawa a basin of rice, a basin of semo da dare a ci kuma a gama a kwanta is not hygienic at all. Duk yanda abu yake, zaman cewa shida bakwai you're done with whatever you're eating. In ma zaka ci wani abu, ya zama da cewa fruit ne ko kuma Lipton ko kuma green tea. Amma wani shawara da zan baku shine kada ku dinga zuwa kuna siyan magunguna wanda zai sa ku rage jiki and everything, saboda me? Shi wannan maganin kamar ya aiki sai ya cire wasu sinadarai a cikin jikinka, which is gonna make you unhealthy after that. Za ku ga mutum ya sha magani saboda ya warke, amma me, those fats ɗin nan, they are going temporarily, za su tafi for a period of time. So a period of time ɗin nan, idan kuma baka yi maintaining abubuwan da kake ci ba, kana taking care of your what you take in, za ku ga idan abin ya dawo kuma sai ya fi da yawa. Saboda me? Ba a bi due process da ya kamata a yi saboda a cire shi ba a jikin mutum. So that is why most of the time zaka ga ana recommending maka exercise. Exercise is where you just lose your weight gradually, not in a haste, inda zai maka aiki da kyau. Zaka ga wasu sun rage jiki, sai ka ga fatan su na dangling, it's saggy. Saboda me? An cire mishi da sauri da sauri. The body is not ready for that loss of fat at that particular moment da sauri haka. So shi yasa wani lokaci zaka ga ana ce mai go for exercise. If you go for exercise, zaka ga jikin yana karewa, amma me, fatan is coming, yana kama jikin shi, yana kama kanshi ne. So yawanci maganin rage jiki ne in ka sha, zaka ga jikinka yana saggy, ba don komai ba ne me, saboda baka yi exercise ba, an just cire ne kawai. Kamar ka cire abu ne a cikin leda kawai, just leave the leather empty like that. Amma idan kana matsawa ne kaɗan kaɗan, sai ka ga ledan yana bin abun da yake ciki, yana ɗan shaping to whatever it is in the leather. So you don't just pull it out like that. When you put it out like that, sai ka ga jikinka yana sagging, kana nan kana dangling. You're still a kid, you're still young, amma skin ɗinka baya haɗe da jikinka haka. Saboda me? Saboda fast whatever, duk abin da aka ce maka ma na sauri ne bai da kyau. So when it comes to your hygiene and when it comes to your personal hygiene and what you take and your nutrients, your nutrition, you need to be careful abin da za ku dinga sha, abin da za ku dinga ci. Jiki ba ciwo ba ne. Look at me, I'm chubby, I'm not that fat. Ko I'm chubby saboda I'm not fat, akwai wanda suka fi ni, but I like the way I am. Jikina bai min nauyi, I'm okay, my shape is okay, ko ba haka ba? So yanzu kamar yadda nake na sai in ce ina son rage jiki. How do I want to be? Ina son zama kamar ɗaya kenan. Kuma kusan dai kamar in yi hakan dai, kamar in zama kamar one, dole sai na sha supplements da yawa and other things that might even end up affecting my health. Zai dame ni ni ɗin. Amma me? Saboda ina so in yi. Yawancin magungunan sai kaga yana ɗan damun kidney da su wannan su abubuwa, har da local way of rage jiki. Yanzu kamar magic seed ɗin nan, in ka sha shi, you go to toilet, you go to toilet, you go to toilet, sai ka ji kamar ranka yana so ya fita. Saboda me? You want to get into shape saboda wani ya ce maka ka jiki da yawa. And that is where we come about body shaming. Body shaming bai da kyau. Kaga mutum yana jiki, ah, omo kin jiki fa da yawa, me ya faru, kaza kaza. The same thing in ka rame sai a ce ka rame menene. Most of the people zaka ga suna shiga wani hali when it comes to the size of their body saboda me? Mutane sun sa musu ido ne da yawa. People are there, they are just talking about them, which is not right. Duk inda kaga mutum haka Allah ya halicce shi. Ni yanzu ba zan ce cin abinci ba ne yana sa jiki saboda I hardly eat. And I'm not a junk person. Ni abubuwan nan baya damuna. Na fi son kayan gargajiya kamar su fate haka. Amma me mun ka gani zaka ce ina cin abubuwa ne da yawa. Amma mama na tana da jiki, so kaga na gaje shi ne wannan. Amma me sai kaga mutum da ya gaji jiki na ne, amma sai kaga mutanen duniya an saka gaba ana kaza, kai baka yi kyau ba, kaza kaza, kaya ba zai ma kyau ba. Sai ku sa mutum ya shiga tension. That's not me, ni ba wannan mutum za ku sa ba ne ya shiga tension. Sai ku sa mutane sun shiga tension. I would never displease myself just because somebody is not pleased with how I look. Tunda bai zama min kamar ciwo ba, ba zai dame ni ba. If I idan ni yanda nake it's okay for me, then it's okay. I'm not living for anybody. Duk wanda yana so na, fine. If you don't want me, you go. That is it. Ku daina sa mutane suna shiga halin da bai kamata ba just because your personal opinion doesn't feel like wannan mutum ya kamata ya yi jiki ko wannan yarinya ya kamata ta rage jiki. And the same kuɗi ne da kuke ce mutum ya yi jiki, idan ya rage ku ne za ku je ku ce ya kamu da ciwo. Do you see the world? So ka rufe kunninka. Idan ka ce za ka bi abin da mutane za su faɗa, za ka kashe kanka a banza. Because they are always gonna talk. Dole su yi magana. In kuɗi ka raba musu za a ce ka cika iya yi. Idan baka raba ba za a ce ka iya rowa. To wanne ne za ka yi? To ka yi abin da ranka yake so. You eat right, take care of yourself. Forget about magungunan da ka sha yanzu kana so ka rage jiki. No, don't spoil your skin. Duk yanda Allah yake ya yi ka haka za ka bar kanka. There's nobody can create you better than how he created you. Ku daina jin maganar mutane kuna cutar da kanku, kuna samun kanku ciwon kidney, ciwon zuciya da supplement da kuke sha just because you want to slim down. Ku daina canza kalan jikinku saboda ƙawayenki sun ga kamar baki fari ba, ki je ki a sa miki drip na fari ki je kina haske. We have so many men da suna son bakaken mata amma ba su nan ba bakaken matan ma. Duka sun je sun siya haske a asibiti. Wani ma sai ya aure ka ba don Allah ba. Ya aza kina da haske, to baki da shi. Kin ciki jiki ya koma baki. Kin fara bashi haushi, kin haihu ya ce tafi gida, kuma sai ke kamar ya ki cuce ki. Bayan ke ka cuce kanki. Just yanda kake.